Gwamnatin Iran ta hana hukumar kula da wato nukiliyar duniya duba cibiyoyin nukiliyar ta da yaƙi ya lalata. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta nemi ƙarin dala biliyan 80 bayan yaƙin Iran. Ƙasashen Turai na fuskantar tsananin yanayin zafi da ke barazana ga rayuwar al'umma. Gwamnatin Iran ta ce ba za ta ba wa hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA damar binciken wasu muhimman cibiyoyin nukiliyar ƙasar da aka kai wa hari ba, sakamakon mummunar illa da hare-haren Amurka da Isra'ila suka haddasa musu. Sanarwar dai na cin karo da kalaman shugaba Donald Trump da ke nanata cewa Tehran dole ta amince a sa ido a waɗannan cibiyoyi, ikirarin da Iran ɗin ta ƙaryata. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da aka kammala zagaye na farko na tattaunawar neman kawo ƙarshen rikicin Gabas Tsakiya a ƙasar Switzerland. Matakin na Iran na baya-bayan nan dai na ƙara tsananta takaddama tsakaninta da ƙasashen yamma, waɗanda ke neman cikakken sa ido a kan shirinta na nukiliya domin tabbatar da cewa ba a karkatar da shi zuwa wato ƙera makaman kare dangi ba. Ma'aikatar tsaron Amurka wato Pentagon ta sanar da Majalisar Dattawan ƙasar buƙatar neman ƙarin kuɗi da suka kai dala biliyan 80 domin cike gibin asarar kuɗaɗen da aka yi a lokacin yaƙin Iran. Sakataren tsaron na Amurka Pete Hegseth ya fara ganawa da 'yan majalisa domin neman goyon bayan su gabanin gabatar da buƙatar a hukumance. Wannan na zuwa ne bayan da shugaba Donald Trump ya nemi ƙarin kuɗaɗen tsaro a kasafin kuɗin gwamnati. Yunkurin neman ƙarin biliyoyin dalolin a cikin tallafin yaƙin na Iran ya zo ne a wani lokaci da ƙasar ke sa'insa irin na siyasa. 'Yan majalisa dai na nuna shakku akan yarjejeniyar da Trump ya kula da Iran na kawo ƙarshen yaƙin na dindindin, tare da yin taka tsantsan akan mataki na gaba. Yanayin zafi mai tsanani ya fara ɗaukar hankali a ƙasashe da dama a nahiyar Turai, wanda ya tilasta rufe makarantu da cibiyoyin taron jama'a. Rahotanni na cewa akalla matasa 40 sun mutu a ruwa a ƙasar Faransa, yayin da aka rufe makarantu 1,800 cikin 8,000 na makarantun da ke fuskantar barazanar zafi. A yau, yanayin zafi a Faransar ya kai ƙololuwa da maki 36 a ma'aunin zafi, wanda shine mafi tsanani tun lokacin da ƙasar ta fara auna yanayin zafi a hukumance a shekarar 1947. Masana yanayi dai yana cewa wannan gargaɗi ne wanda ke nuna yadda sauyin yanayi ke barazana ga rayuwar bil'adama, waɗanda ke haddasa dogon zango na lokutan zafi da fari da matsanancin yanayi a sassa daban-daban na duniya. Ƙasashe kamar Poland da wato Spain dukkaninsu suna cikin gargaɗi na wasu yankuna a ƙasar na fuskantar tsananin zafi da ke iya haddasa asarar rayuka. Labaran duniyar na zuwa ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Ministan lafiya na ƙasar Kenya ya yi amai ya lashe bayan da ya umarci a dakatar da aikin gina cibiyar killace masu kamuwa da cutar Ebola da wacce Amurka ke tallafa da kuɗi da suka kai dala miliyan 13.5. Lamarin ya faru ne kwana guda bayan da wata kotu ta sami Mr. Aden Duale da laifin rashin bin ɗa'a na ƙin umarnin kotu na dakatar da aikin a tun farko. Tun da fari dai an tsara cibiyar mai gadaje 50 a sansanin sojojin sama na Laikipia domin kula da koma killace Amurkawa da ka iya kamuwa da Ebola yayin aikin agaji a yankunan da annobar ke yaɗuwa, musamman a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. To sai dai shirin ya fuskanci adawa mai zafi daga al'umma na yankin da ƙungiyoyin fararen hula da dama, waɗanda suka nuna damuwa kan yiwuwar barazanar lafiyar jama'a da kuma abin da suka kira tauye ikon Kenya akan harkokin lafiyarta. Zanga-zangar da aka yi akan ƙin jinin wannan cibiyoyi dai ya yi sanadiyar mutuwar akalla mutum uku a baya-bayan nan. Rahotanni daga arewacin Najeriya kuwa na cewa akalla mutane takwas sun mutu bayan barkewar sabon rikici tsakanin manoma da makiyaya. Rundunar 'yan sandan jihar ta ce zuwa yanzu ƙura ta lafa bayan zuwan jami'an tsaro. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar SP Bashir Usman ya yi wa wakilinmu Muawiya Abubakar Sadiq ƙarin bayanin cewa waɗanda harin ya jikkata na ci gaba da samun kulawa a asibiti.
Wasu daga cikin yankunan arewacin Najeriya dai na fuskantar matsalolin tsaro da suka hada da masu satar mutane domin samun kuɗin fansa. A daidai lokacin da gwamnatin ƙasar ke cewa tana ƙara kuɗaɗen tsaro domin tabbatar da lafiyar al'umma. Labaran duniyar kenan.
An gaida Ibrahim Hassan da ya fassara kuma karanto labaran duniyar daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu na yau, jigon rahotanninmu zai mayar da hankali kan taron babban taron 'yan jarida na duniya da DW ta saba ɗaukar nauyi duk shekara. Akwai shirin Duniya Mai Yayi da ciniki da masana'antu, kafin daga bisani mu karanta wasu daga cikin ra'ayoyinku da kuka bayyana dangane da rahotannin da muka gabatar. Kafin mu je ga jigon rahotannin namu, bari mu duba yadda shekaru 10 bayan ƙuri'ar raba gardama da ta sa Birtaniya raba gari da ƙungiyar Tarayyar Turai, ƙasar da kuma Jamus na ke ƙara kusantar juna da nufin ƙarfafa dangantakar da ke tsakaninsu a fannoni da dama. A dangane da haka ne ganin cewa sauyin shugabanci daga Prime Minister Keir Starmer zuwa Andy Burnham na iya tabbatar da wannan tsari na daidaita cuɗanya tsakanin ƙasashen biyu. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
A lokacin da aka sanar da sakamakon ƙuri'ar raba gardama kan ficewar Burtaniya daga EU shekaru 10 da suka gabata, an yi ta kace na ce a duk faɗin Tarayyar Turai, musamman ma dai a nan Jamus. Sakamakon ya zo wa 'yan siyasar Jamus da 'yan jarida da mamaki, saboda suna ganin matakin barin EU zai sa Burtaniya asarar fa'idojin kasuwanci ta bai ɗaya da ke tsakaninsu da EU. Amma bayan shekaru na tattaunawa, Burtaniya ta bar EU a ranar 21 ga watan Janairun 2020. Sai dai ya ficewa daga kasuwanci da tsarin kwastam na bai ɗaya bai fara aiki ba shi ranar 1 ga watan Janairun 2021. Giɓin da aka samu a fannin kasuwanci tsakanin Jamus da Burtaniya na da faɗi sosai, a cewar cibiyar ciniki da masana'antu ta Jamus. A baya dai Burtaniya ce abokiyar ciniki ta biyar mafi mahimmanci a Jamus a shekara ta 2016, amma a yanzu tana a matsayi na tara ne. Christoph Frika na Jami'ar Bristol, wanda ya rubuce-rubuce a kan batun Brexit, ya ce Jamus ta rasa abokin ciniki mai ƙarfi, amma tana ƙoƙarin sabunta hulɗa da Burtaniya.
Was man verloren hat, ist ein starker Handelspartner.
Ya ce abin da aka rasa shine abokin ciniki mai ƙarfi. Abin da aka rasa shine abokin hulɗa mai ƙarfi a fannin tsaro. Wannan shine ainihin batun haɗin gwiwa da aka farfaɗo da shi a yanzu. Kuma ko shakka babu mun rasa abokiyar hulɗa ta haƙiƙa. A da akwai musayar hulɗa tsakanin ɓangarorin biyu, har ma dai da ƙungiyoyin farar hula. Kuma a yanzu wannan musaya na tafiyar hawainiya kuma babu yawa.
Das ist schwieriger geworden und weniger geworden.
A halin yanzu dai ana ci gaba da samun daidaito tsakanin Jamus da Burtaniya a ƙarƙashin yarjejeniyar ciniki da haɗin gwiwa ta EU. Amma ƙasashen biyu sun ƙarfafa dangantakarsu a fannin tsaro a ƙarƙashin yarjejeniyar Trinity House da aka sanya hannu a kanta a Oktoban 2024, wacce kuma aka faɗaɗa a Yulin 2025 don zurfafa mu'amalar Burtaniya da Jamus. Wani muhimmin mataki na dangantakar ƙasashen biyu bayan Brexit ya kasance ziyarar aiki ta kwanaki 3 da Sarki Charles ya kai Berlin da Hamburg, inda ya gabatar da jawabi na farko da wani sarkin Birtaniya ya yi a Majalisar Dokokin Jamus. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz da kuma Prime Minister Keir Starmer na Birtaniya mai murabus na da bambancin aƙida a fannin siyasa, saboda ɗaya na bin tsarin jari hujja yayin da ɗayan kuma ke da matsakaicin ra'ayin gurguzu. Amma dukkaninsu biyu na da ra'ayin ci gaba, kuma suna ba da goyon baya mai ƙarfi ga Ukraine a yaƙin da take yi da Rasha. Starmer ya kusa barin ofis sakamakon murabus da ya yi, amma wanda ake tsammanin zai gaje shi, Andy Burnham, ba zai canza manufar samun kusanci da Jamus da Tarayyar Turai ba. Dama dai ana ɗaukar Burnham a matsayin ma'abocin manufofin ƙungiyar Tarayyar Turai, kuma ya soki Brexit a lokuta da dama a baya. Amma yaya sakamakon ƙuri'ar raba gardama kan barin EU zai kasance idan aka gudanar da shi a Burtaniya a yau? Christopher Africa na Jami'ar Bristol ya ce za a iya samun sakamako da ya sha bamban da na shekaru 10 da suka wuce.
Die Umfragen haben sich jetzt in jüngerer Zeit.
Ra'ayoyin jin ra'ayin jama'a sun sauya a 'yan kwanakin nan, inda yawancin waɗanda aka tuntuɓa ke goyon bayan ci gaba da kasancewa cikin EU tun wani ɗan lokaci, kuma da alama wannan adadi na ƙaruwa. Mutane da yawa sun fahimci cewa ficewa daga ƙungiyar EU ba abu ne mai kyau ba, kuma ya cutar da su. Sai dai babu wani fitaccen ɗan siyasa a Burtaniya daga manyan jam'iyyu, ciki ko har da na Andy Burnham, da ke da niyyar gabatar da sabuwar ƙuri'ar raba gardama akan wannan batu.
An gaida Muhammad Awal Balarabe da wannan rahoto. Yanzu kuma sai jigon rahotanninmu na wannan yammaci, wanda ya mayar da hankali kan taron 'yan jarida na duniya da tashar DW ta saba gabatarwa duk shekara. Ɗaruruwan 'yan jarida daga sassa daban-daban na duniya sun hallara a birnin Bonn na tarayyar Jamus domin halartar taron da DW ke shiryawa a duk shekara, wato Global Media Forum. Taron na bana ya mayar da hankali ne akan batutuwan da suka danganci ƙalubale da nasarori da makomar yada labarai a duniya. Raijana Munir Yahaya ta halarci wannan taro, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
Taron na Global Media Forum na bana ya tattaro 'yan jarida da sauran mahalarta sama da mutum 2,000 daga ƙasashe sama da 120 a faɗin duniya da suka hada da 'yan siyasa da kuma wakilan ƙungiyoyin fararen hula da dama. Sama da mutane 140 ne ke cikin masu gabatar da jawabai a ɓangarori daban-daban da suka shafi aikin jarida. Taken taron na bana shine ɗaukaka aikin jarida a bayyane, a saurara kuma a ɗauki mataki, kamar yadda babban daraktar tashar DW Barbara Massing ta bayyana a babban zauren taro na ƙasa da ƙasa na birnin Bonn.
Not because journalism needs to be louder, but because
Ta ce ba lallai ne ana nufin aikin jarida na buƙatar fitowa a bayyana ba, sai dai don ya kasance abin saurare a duniya mai cike da cece kuce. Haka kuma yana nufin sake dawo da ƙarfi da martabar aikin jarida da zai haɗa mutane wuri guda don tabbatar da muhimmancin rawar da aikin jarida mai 'yanci ke takawa a cikin al'ummarmu. Yana kuma nufin haɗa kan mutane wuri guda da ƙaruwa da juna don sanin aikin jarida na haƙiƙa kamar yadda ya kamata ya kasance a wannan zamani.
For what it must be today.
A jawabin ministan ƙasa da harkokin tarayyar Turai kan yada labarai Nathaniel Laminsky ya ƙalubalanci yadda fasahar ƙirƙirarriyar basira ta AI, musamman fargabar da ake da ita game da maye gurbin ƙwaƙwalwar ɗan adam. Kan hakan na zanta da ɗan jarida Mamman Mahmud da ya halarci taron daga jihar Borno, Najeriya.
Babu wani kirkirarren basira da a duniya aka yi da ya isa a ce ya maye gurbin kwakwalwar ɗan adam. So AI kamar cokali ne. Idan akwai misali abinci a gabanka a kwano ɗaya mai abinci, kwano ɗaya mai ƙasa, kai za ka yi amfani da cokalin ka ɗiba ƙasa ko ka ɗiba abinci. So shi AI yanzu shine wannan cokalin. Ya rage naka ya kake son ka yi amfani da shi. Kuma duk abin da AI ya yi, ka gane ba ƙarshe ba ne, yanzu shine aka fara. Saboda duk abin da AI ya yi, dole sai kuma ɗan adam ya tsaya ya tantance.
Taron dai ya buƙaci 'yan jarida da su samar da sabbin dabaru na ci gaban aikin yada labarai na haƙiƙa, wanda ake ganin kafafen sada zumunta sun ɗau hankali wajen raba aikin jarida. Duk da cewa wasu na ganin ɓangaren a matsayin wanda ke buƙatar tantancewa. Abdullahi Garba Jani, wani shima da ya zo daga kafar yada labarai ta DW Hausa da ke yada labarai ta intanet, ya yi bayani kan yadda ake jan kafa wajen rungumar sabbin hanyoyi da suka zo a wannan zamani.
A matsalar kawai da ake fuskanta shine wani lokaci idan sabon abu ya zo, waɗanda ya kamata a ce sun rungume shi, mutanen ƙwarai, mutanen kirki, sai su koma gefe, sai su ce a ai mu wannan abun ai ya zo ne zai dan ya lalata mu, sai a ƙyale shi. Idan aka ƙyale wannan abun gannan din, sai mutanen watakila aka san haka sai su karɓa. Idan suka karɓa, su kuma sai su zo su dama shi yadda suke so. Idan suka dama kuma, to lokacin da hankalin waɗancan mutanen ƙwarin zai dawo kan wannan abin da suka watsa, tun lokacin wuri bai kure masu ba. To shi ya sanya lokacin da social media ta zo, sai ake kallon cewa wannan abin abin yara ne, aikin jarida ma ba zai je nan gurin ba, sai aka watsas. Yanzu da aka dawo ana son aikin jarida ya koma wannan kan abin gannan din, an riga an mashi rauni da yawa.
Taron na Global Media Forum da ke na yini guda ya samu jawaban masana da dama akan hanyoyin inganta aikin, wanda kuma har ila yau zai kai ga karrama wasu daga cikin 'yan jarida masu hazaƙa da a kowace shekara ke zaburar da masu aikin a faɗin duniya.
An gaida Raijana Munir Yahaya. To na samu tattauna da ɗaya daga cikin mahalarta taron na bana, Ibrahim Shehu, wanda ya kasance babban edita a rukunin kamfanin jaridar Daily Trust da Trust TV a Najeriya. Ya kuma fara ne da batun kalubalen aikin jarida da aka tattauna a wajen wannan taro.
Babban ƙalubale da aka tattauna a kai shine ƙarancin kuɗaɗen shiga da shi kansa sana'ar aikin jarida ke fama da shi, musamman 'yan jarida masu zaman kansu ko ma waɗanda gwamnatoci ne ke da mallakinsu suna fuskantar kuɗaɗen gudanarwa. To ɗaya daga cikin hanyoyin da 'yan jarida da suke samun kuɗi su ne yawancin bayanan da suke tattarawa suke sanyawa a A shafukansu na sada zumunta ko kuma shafukansu na social media suna ɗan samun kuɗi a kai. Amma yanzu da yake su kansu masu manya-manyan kamfanoni mallakin masu social media ɗinnan, akwai abubuwan da suka yi wa kafofinsu yadda waɗannan kuɗaɗen shiga ba sa shiga yadda ya kamata ya shiga. To wannan in baka da kuɗin biyan ma'aikata, wannan na iya daƙile yanayin da zaka sarrafa bayananka. So taro ne da ya nuna mana cewa dole mu tashi tsaye mu fuskanci waɗannan kafofin sada zumunta, kuma mu duba hanyoyin da za mu magance domin mu haɓaka kuɗaɗenmu na shiga kuma mu bunƙasa aikinmu na jarida.
Akwai batu na ƙirƙirarriyar basira da yanzu shi yake tashe musamman a kafafen sada zumunta, kuma ana ganin kamar nan gaba aikin jarida zai iya zama tsohon tarihi.
To haka dai ake faɗi, amma wannan taro ya nuna cewa ba haka batun yake ba. Akwai rawar da 'yan jaridu za su ringa takawa duk da cewa akwai AI ya fito, kuma yawanci mutane nan suke zuwa binciken bayanai. Akwai bayanan da AI shi kansa ba zai iya baka ba. Dole 'yan jaridu su duba irin bayanan da za su ringa badawa na musamman da ba za a iya samun ko ina ba sai ta tasu kafar. So ya kamata su ƙara nazari da bincike masu zurfi, su ringa fito da bayanan da dole lalle lalle masu neman waɗannan bayanan sai sun zo wurinsu, saboda su kaɗai ke da irin waɗannan bayanan.
Akwai ƙalubalen tsaro da kuma na hana 'yancin faɗar albarkacin baki, wato 'yancin yaɗa labarai.
Akwai bahasin da aka gabatar kan wasu ƙasashe da ba sa ba kafafen yada labarai ko 'yan jarida dama su yi aikinsu yadda ya kamata. Abu ne da ƙasa da ƙasa ake fuskantar ƙalubale, musamman ƙasashen da duk da cewa demokuraɗiyya suke bi, ba abin dokokin kare 'yancin 'yan jarida yadda ya kamata. So ana ƙara faɗakarwa 'yan jarida kai ne ga hanyoyi ko dabarun da za su iya bi domin su yi ayyukansu ba tare da sa rayukansu cikin haɗari ba.
Me muhimmancin wannan taron a tunaninka ga 'yan jarida?
Wato taron na da mahimmanci matuƙa saboda faɗakarwa ne ga 'yan jarida cewa su duƙufa wajen aiwatar da ayyukansu da babban murya, ganin yadda hanyoyin sadarwa na zamani ke shiga gaba wajen wallafa bayanai ko kuma saduwa tsakanin al'umma. So ana ƙara nuna mahimmancin aikin jarida ne, musamman irin yadda muke tace bayanai da kuma yadda muke nazari domin mu ba da cikakkun bayanan da ya kamata, kuma mu tace bayanan da ba na ƙarya ba ne, ba na bogi ba ne, irin yadda wannan ke iya gina ƙasa da kuma haɓaka al'umma.
Yadda kai magana akan yada labaran ƙarya ko na ƙanzon kurege, kuma mafi akasari yanzu saboda yawaitar kafafen sada zumunta na zamani waɗanda kusan kowa za iya cewa ya zama ɗan jarida, akan fuskanci irin wannan matsalar. Da halartar irin waɗannan tarurruka, kana ganin za a iya magance waɗannan matsalolin?
Wato wannan taro na da amfani kamar yadda na faɗi tun farko. Wani lokaci in kana naka aikin za ka ɗauka mi ƙila yankinka ne ke fuskantar wannan ƙalubale na bayanan ƙanzon kurege ko kuma yadda bayanan da ke fitowa a social media ke shiga kan gaba bayanan da suke sahihi. So wannan taro ne da zai fito da hanyoyi, musamman mu manema labarai ko masu aikin jarida, mu ga hanyoyin da za mu iya tantance bayananmu kuma mu tabbatar cewa bayanan da muke ba al'umma bayanai ne da za su amfana da su. Taro ne da kuma zai sa ka ƙara haɗaka da sauran 'yan jaridu daga sassan sauran ƙasashen duniya domin ka yi koyi da irin ƙalubalen da suke fuskanta da kuma abubuwan da suke yi domin su magance irin waɗannan matsalolin da suke fuskanta.
Ibrahim Shehu, babban edita a rukunin kamfanin jaridar Daily Trust da Trust TV a Najeriya, a tattaunawar da muka yi da shi akan babban taron 'yan jarida na duniya da na shekara-shekara da tashar DW ke shiryawa da kuma ke gudana a yanzu haka a birnin Bonn. Da haka ne kuma muke kammala jigon rahotannin namu na wannan yammaci. Tuma Dalla, yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda ake ci gaba da zaman zulumi da fargaba a karamar hukumar Bokkos da ke jihar Filato bayan harin 'yan bindiga a gundumar Mushere da ya yi sanadiyar mutuwar mutane sama da 20. Wakilinmu Abdullahi Maidawa Kurgwi na ɗauke da rahoton.
To zuwa yanzu dai al'ummar da ke zama a gundumar Mushere da ke karamar hukumar Bokkos, mahaifar tsohon gwamnan jihar Filato Joshua Dariye, na cikin zulumi da fargaba biyo bayan yadda wasu mahara suka auka wa garin Kawi da suka kashe mutane tare da jikkita wasu da dama. Mazauna gundumar ta Mushere sun shaidawa DW cewar hatta mutane da ke kwance a wata cibiyar kiwon lafiya a yankin ba su tsira daga harin ba. Shugaban karamar hukumar Bokkos, Samuel Amalau, Ya ce 'yan bindiga sun addabi ƙaramar hukumarsa a 'yan kwanakin nan, kuma sukan shiga ƙauyuka ne da ke yankin cikin dare daidai.